Hafsan sojin ƙasa General Waidi Sha'aibu ya ce Lakurawa da ke a jihar Kebbi da sauran yankuna su kuka da kansu, sun gama yawo, za su sha wuta ba ƙaƙƙautawa.
Au, ka samo sunansa ne?
Da ƙyar sai da aka bani maganin hadda da maganin mantuwa.
Tuna min sunan, ya kace sharɗawa?
Sunansa General Waidi Sha'aibu.
Waidi Sha'aibu, Waidi Sha'aibu.
Kai ma yanzu kake ƙoƙarin ka riƙe kenan, Allah ji kan Christopher Musa.
Wani abin dole sai an biya maka ai. Sunan naki ne ga sunan kala kala. Waidi Sha'aibu. To Waidi Sha'aibu, Kabiru. Ai jan kunnen Lakurawa yayi. Ya ce Lakurawa kun shiga uku. 'Yan ta'adda daji na da barayin daji kun shiga uku. Duk wani ɗan ta'adda a Najeriya suka ce a shirya mata ta'aziyarsa. A shirya ta'aziyya. Eh, suka ce za a shirya.
A nemi likafani a aje, mutuwa ta zo.
A nemi lakafani a ajiye, mutuwa ta zo. To ka gani yanzu wannan abin da nake faɗa, na ce a yi sulhu ko a zauna lafiya. Shi ƙarfin gwamnati ba kaɗan ba ne, Kabiru.
Allah ya sa wannan magana ba share sabo amarya bace, Alhaji Garba.
A'a, a'a. Ai mun faɗa musu in sun kasa ba za mu gaya duniya a canza su ko?
Ka san sabo amarya ce ana murna ta yi shara, bayan kwana 3 sai aka ga bola can ga kwano an ƙi a wanke, aka ce oh.
Eh, ai sunan ta ɓoye shi da ƙunshi ko? Ɓoye shi da ƙunshi. Eh, har ne ya ɓoye faso da ƙunshi. To ai irin wannan dabara duk yanzu ma an gane.
Allah muna roƙonka ka ji kan Christopher Musa ba dan ya mutu ba.
A Allah sarki Christopher Musa.
Maza dai sun faɗi.
Aje ma wani ya kallace ni ya ce sannu Garba, na ce yawwa.
Allah sarki.
Kan Christopher Musa ba da ya mutu ba. Na ce amin malam. Christopher Musa an yi aiki an tafi, mazan jiya. Ai shi yasa aka buga begilan nan sai kaga suna gumi. Allura ta motsa. Ni dai abin da zan yi kira da matarsa ta lallaba shi ko?
Ban gane ba.
A ta lallaba shi dan yanzu ya dawo gida. Ka san mutumin da ya saba ƙuri'a dan fala na gudu ya kamo shi a jeji. Yanzu ya koma gida kuma in kika matsa masa ba sai ya bal da tukunya ba.
Kana tsammanin har yanzu akwai yar gwa allura a jikinsa?
Tana nan, tana nan. Ai ko sun tsoho suna kwance fa suke kuka, suna kirari, suna karkarwa.
Tofa.
Ko ka ji ba wani tarihin wani soja ba aka ce yana kwance a asibiti ana ɗora shi, sai ya ji bindiga, sai ya kama tsuma, sai yake a kamun mashin gun, a kamun mashin gun. Aka ce to don ban da rigima baba, yanzu me za ka yi ban da zuciya dai tana na a tsaye.
Biri ya ce yana da hankali, amma me yasa ake ganin bayan sa tsirara, Alhaji Garba?
To ai hankalinsa na banza ne tunda bai san wando ba. In yana da hankali ya shigo gari tsirara. Za a yi noma da sauƙi da ikon Allah. To makara da ma an saye ta ne ran aka mata a ɗauka ba ce aka yi kullum a sa mata gawa ba.
Kun sa kwanakin baya ƙungiyar ASUU ta ɗan yi burintu har da fitar burtu, ta ɗan daka yajin gargaɗi mai mugun gishiri. Amma daga jin labarin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce a'a, a kwance rigiza a sake shiri. To in taƙaice maka zance, yanzu zaka dai an fitar da kuɗi a yi musu ajo, dukkan bukatun biyan bashin da suke bi an ce a biya su. Kamar yadda Garba Kora Dawakin Kudu shi ya hau tudu ya taho da wannan labari.
To ka san kullum nakan ce da kai ko da kai da 'yan Najeriya gaba ɗaya masu sauraro cewa shugaban ƙasa Tinubu yana sauraron ƙorafin al'umma ta kowane ɓangare. Kwanan nan aka yi magana, malaman jami'a suka shiri za su yi yajin aiki ko? Suka fusata suka ja kunne, kuma aka ce masa su yi haƙuri. Shugaban ƙasa ya ce don Allah su yi haƙuri. To su da suka yi haƙurin, haƙurin ya yi amfani. Yanzu yau ya ce a biya su naira biliyan 2 ko?
Hamma da naira miliyan 300 lakadan ba ajalan ba.
Yawwa Kabiru, to muna gode shugaban ƙasa, muna gode malaman jami'a na Najeriya gaba ɗayansu.
Shugaba Tinubu ya amince da fitar da biliyan 2 da miliyan 300 don biyan bashin albashi da ƙarin girma na malaman jami'a da kwanakin baya sun nemi ta da kara.
To wannan ai shi ne ake cewa girma da arziki. Allah ka saka Tinubu, su ma malaman jami'a ai mun musu godiya lokacin nan. Inda in ka ce ba daɗi aka ce ka yi haƙuri za a gyara, kuma ka yi haƙurin kai ma ka yi babban ibada ai ko?
Amma Alhaji Garba, idan zaki ya ce yana da tausayi, ya kamata a tambayi sauran namun daji.
To in ya ce yana da tausayi ai ba a gurin namun daji zai faɗa ba. Bishiyoyi zai gaya ko?
Gani kake kun yi abin ayaba, ga talakawa na kuka da hawaye sharɓa sharɓa.
Kuka fa ba yanzu ne yake da asali ba. Kukan duniya yana da asali, ba yanzu Tinubu ya samar da shi ba.
Ai an ce wannan biyan bashi ne domin gobe a ƙara ɗauka, wato irin abun nan tun da zaɓe ya taho, ko malaman jami'an nan su ne masu zaɓe, kuke tsoro fushin alƙalamin su ya sauka a kanku.
Ai taimako ne, jin kai ne ko? Su kuma biyan bashi imani ne. To idan za a soki biyan bashi, Kabiru, a soki ba da bashi, to wace ibada mutum yake yi?
Alhaji Garba, kan manta idan kura ta dariya fa ba dan annishuwa ba ce.
Ko ma dan mai ta dariyar ta, ai wannan ta idamu da ita shi zai ga dariya ma ba mu ba ita ko sai ka je jaji ma zaka ga dariyar ta za ta yi a gari ne? Ai ba za ta zo dai gari ka wannan kai da namun daji ne can su karata da abasu. Amma dai ni ina so in tabbatar maka cewa dole mu jinjina fadar shugaban kasa da shugaban kasa da jam'iyyar APC a Najeriya. Ai da muke
To da yake har yanzu muna birnin tarayya Abuja, a nan ma cewa aka yi gwamnatin tarayya ta ce taraktocin na Belarus za su isa hannun ƙananan manoma.
To ai mun yi magana su sama da dubu nawa ran nan. Na ce maka an so su suna nan za a raba su ko? Yanzu ga lokacin raban ya zo. Muna gode wa babban ministan manoma na ƙasa.
Sunan ku aiki a baka gagara gani a ƙasa, Alhaji Garba.
To haka ne daman duk abin da zaka faɗa a gurin wani mutum nawa ne tun da aka halicci Qur'ani har yanzu ba su shiri ba. Mutum nawa ne? Ai ko karatun Alƙur'ani wani in ya ji kashe rediyo zai ko ya kashe waya.
Amma musulmin ƙwarai kuma, Alhaji Garba.
Musulmin ƙwaran to ya za ka yi yanzu kai da kake wannan magana ai zance ka ce wai sai dai mai a baka ba za a gani a ƙasa ba.
A'a, ba fa ni na faɗa ba, aka kaɗa na faɗa da mutane.
To su mutanen daman wanda i lura ba shi ke lura ya ce ga abu ba. In kana tafiya ai ka dinga kallon gaban ka musamman da daddare kar ka taka mugu ai ko.
Tantan mota gona kina gari ana ba mota.
In Allah da talaka zai hau, talaka zai aiki da ita a ƙauye. In Allah da za a kai ta dangin mu mutanen ƙauye sun samu rahama, sun samu sauƙi. Za a yi noma da sauƙi da ikon Allah.
To amma ina amfanin makara in ba gawa, Alhaji Garba?
Ita makara da ma an saye ta ne ran aka mata a ɗauka ba ce aka yi kullum a sa mata gawa ba.
To dan kun kawo tantan taki ya fi ƙarfin talaka, me zai da shi?
Imani ne yake sa a sai makara ajiye ba sai ran aka mutu ba. Eh, ita gawa tana nan tana jiran makara, makara tana jiran gawa.
Na baba, na baba, duniya almara.
Babu kusa ba nesa, ba kusa ba nesa, mun gode a fada shugaba. Abinda za mu ƙara kira, kana ji Kabiru?
To an ce matan tayan ɗin dai ba kamar a gamsu da ingancinsa ba, suna tafiya suna tsayawa.
Au akwai su ma kenan, ka ga ba zagayen ka da Kabiru. Kai da kace a baka shi wanda ya baka labari ya ce a baka muke abun mu. Ina ya gano su mara su kwalita, a ina ya gan su? Kai, dan Najeriya gidan ya tale tale. Yaro ne ya hau sama ya ce na samu mangwaro mai zaki bari hau tsinko muku. Yara suna ƙasa a da ya hau sama so yake shanye na hannunsa. Iyan yana hannunsa ya ce to wanda zai iya hawa ya hawo. Wanda ba zai iya hawa ba kuma ya haƙuri. Ni na ga ba zan iya tsinkowa ba, ya shanye nasa.
Subhanallah. Wato duniya sai da kwana dai.
Duniya haka take sai da kwana, an ba kwana kana ganin gidan kuma sai ka fice ka biyu.
Ba kwana dai naka ya ce bai yi kwana ba shi rabo zai yi.
A shi baya kwana sai sha tale tale ai. Sai gwanin rawun ne.
To da yake har yanzu muna gwamnatin tarayya.
To mu je.
Sabbin hafsoshin tsaron Najeriya sun ce ba za su ba shugaba Tinubu kunya ba.
Haka suka ce, haka suka
Wanda babban hafsan sojin ƙasa General Waidi Sha'aibu ya ce Lakurawa da ke a jihar Kebbi da sauran yankuna su kuka da kansu, sun gama yawo, za su sha wuta ba ƙaƙƙautawa.
Au ka samo sunansa ne?
Da ƙyar sai da aka bani maganin hadda da maganin mantuwa.
Tuna min sunan ya kace sharɗawa?
Sunansa General Waidi Sha'aibu.
Waidi Sha'aibu, Waidi Sha'aibu.
Kai ma yanzu kake ƙoƙarin ka riƙe kenan, Allah ji kan Christopher Musa.
Wani abin dole sai an biya maka ai. Sunan naki ne ga sunan kala kala. Waidi Sha'aibu. To Waidi Sha'aibu Kabiru. Ai jan kunnen Lakurawa yayi. Ya ce Lakurawa kun shiga uku. 'Yan ta'adda daji na da barayin daji kun shiga uku. Duk wani ɗan ta'adda a Najeriya suka ce a shirya mata ta'aziyarsa. A shirya ta'aziyya. Eh, suka ce za a shirya.
A nemi likafani a aje, mutuwa ta zo.
A nemi likafani a ajiye, mutuwa ta zo. To ka gani yanzu wannan abin da nake faɗa na ce a yi sulhu ko a zauna lafiya. Shi ƙarfin gwamnati ba kaɗan ba ne Kabiru.
Allah ya sa wannan magana ba share sabo amarya bace, Alhaji Garba.
A'a, a'a. Ai mun faɗa musu in sun kasa ba za mu gaya duniya a canza su ko?
Ka san sabo amarya ce ana murna ta yi shara, bayan kwana 3 sai aka ga bola can ga kwano an ƙi a wanki, aka ce oh.
Eh, ai sunan ta ɓoye shi da ƙunshi ko? Ɓoye shi da ƙunshi. Eh, har ne ya ɓoye faso da ƙunshi. To ai irin wannan dabara duk yanzu ma an gane ai ba a yin ta. Da ƙarin gashi da ɓoye faso duk an daina. Yanzu an ka lura ai dabara ake kai tsaye.
To amma Alhaji Garba maimakon ya bari 'yan Najeriya su ga zahiri su yaba, shi zai faɗa da kansa cewa su kuka da kansu.
To laifi ne in mutum ya yi kirari, musulmi yake kiran sallah.
Ba ka gani sai a kirari a daɓo kan kuma ta kama.
A wannan ai ya danganta ga irin gangancin mai daba ko? Shi dai ai ya riga ya fito ya ja kunne ya ce to Lakurawa ta ku ta ƙare.
Mu ko ba mu zuba ido ba, Kabiru.
To fa.
Ta irin abin nan ne, direban birni da direban ƙauye.
Ya labarin direban birni da na ƙauye, Alhaji Garba?
Direban birni a gari ya iya yawo, ya iya saka haƙuri da gosulo, shi ko direban ƙauye ya iya haura marmara.
Kawai ɗan zare zuga ne.
Eh, sai ya fita a guje ya haura marmara ya kai mutane garin su.
Shi ne kan iyaka da gefen kunya.
Yawwa, man ya shigo gari yanzu kaji ana yayi guga, ya fasa fitilar wani, ka fasa fitilar wani. To
To fa, ci ko ya biyo gyartai.
Kowane yawa, to kowane kuma direba ne. In za mu ƙauye mu hau ta ƙauye, in za mu birni mu hau ta birni. Shi dai yanzu mu hau, yanzu mu zuba motarsa ido mu gani wanne tuƙi ya iya.
Allah, Allah, muna roƙonka ka ji kan Christopher Musa ba dan ya mutu ba.
A Allah sarki Christopher Musa.
Mazaje sun faɗi.
Aje ma wani ya kallace ni ya ce sannu Garba, na ce yawwa.
Allah sarki.
Kan Christopher Musa ba da ya mutu ba, na ce amin malam. Christopher Musa an yi aiki an tafi mazan jiya. Ai shi yasa aka buga begilan nan sai kaga suna gumi. Allura ta motsa. Ni dai abin da zan yi kira da matarsa ta lallaba shi ko?
Ban gane ba.
A ta lallaba shi dan yanzu ya dawo gida. Ka san mutumin da ya saba ƙuri'a dan fala na gudu ya kamo shi a jeji. Yanzu ya koma gida kuma in kika matsa masa ba sai ya bal da tukunya ba.
Kana tsammanin har yanzu akwai yar gwa allura a jikinsa?
Tana nan, tana nan. Ai ko sun tsoho suna kwance fa suke kuka, suna kirari, suna karkarwa.
To fa.
Ko kaji ba wani tarihin wani soja ba aka ce yana kwance a asibiti ana ɗora shi sai ya ji bindiga sai ya kama tsuma. Sai yake a kamun mashin gun, a kamun mashin gun. Aka ce to don ban da rigima baba, yanzu me za ka yi ban da zuciya dai tana na a tsaye.
Subhanallahi.
Eh, yanzu yayi da ke mutum. To kira so ba mu.
Ya manta cewa inuwar busasshen itace ba ta maganin rana.
Ba ta magani. To muna kira ga iyalinsa a lallaba mana shi, a lallaba mana shi.
To a nan ma dai gwamnatin tarayya ta ce za ta janye hannunta daga sha'anin wutar lantarki don ba jihohi dama su yi abin da ya kamata.
Abin da aka tattauna, gwamnonin Najeriya kuɗin da yake hannunsu ya isa kowane ya bai jihar sa wutar lantarki. To gwamnatin tarayya tana so ta taimaki talakawan Najeriya ne cewa duk gwamnan da yake mulki a Najeriya ya isa ya haɗa wutar garinsa wuta. Bai san abin da zai da kuɗi ba, Kabiru.
Alhaji Garba, ba haka kuka da su ba, bai kamata ku yi musu haka ba.
Idan gwamnati ta ce ta janye hannunta daga wutar lantarki, kowanne gwamna in yana son ya zauna lafiya da talakawansa, ya samu ladan Allah, ya je lahira kalau, a samu masana'antu, a samu abin yi, matasa su daina zaman banza, to zai haɗa wa kansa wutar lantarki su tandin wadda take tasa ce da zai dinga amfani da ita a ƙarfin mulkinsa da ƙarfin jiharsa. To ai wannan ci gaba ne aka samu.
Alhaji Garba, kullum dai karanta da gazawa kuke ƙara fito da ita.
To da muka da kiwa.
A gashi nan kun ce wai eh ko a raba kowa ya kama gabansa.
Ai kowa yana da isasshen kuɗin ne. Kabiru, da fa giran ɗin nan da ake tura wa jihohi biliyan 2 ne, biliyan 3, kololuwa biliyan 5.
Alhaji Garba, musulmin ƙwarai dan yayi sallah menene sai ya kirari ya nuna a gari?
Yanzu ana bai jihohi biliyan 50 ba labari ba ne. To me za su yi da wannan kuɗin?
Alhaji Garba, kai ka san kuɗin nan jinin talaka ne, ma'ana aka janye tallafi kuka samu, menene abin alfahari ma?
Abin alfahari shine aiwa mutane aiki tun da an samu kuɗi. Ai da wani ne ɗaya bai kuɗin zai yi gaba ɗaya kuma a zuba mar ido nawa aka yi baya.
Ga gona na an ce ta yi saura inda ma ta fito kuma ta yi kwafi, ana kuma noman da girbe yabanya.
Da kyakkyawan niyya gwamnatin tarayya ƙarƙashin Tinubu ta yi wannan shiri na abarwa gwamnonin jihohi su haɗa wutar lantarki da kansu su baiwa talakansu wutar lantarki. Wanne yi ƙoƙari yayi ya huta, wanne ice ba zai
Wannan kallon dai har yanzu muna gwamnatin tarayya, domin a nan ma cewa aka yi gwamnatin Najeriya da ƙungiyar Action Aid sun ce za a kar da talauci a Najeriya da ikon Allah.
Wannan masana na duniya ne suka sake faɗar wata kalma, suka ce harshashen da ake ciki a Najeriya akwai yiwuwar Najeriya kaso 80 cikin 100 za a kori talaucin da yake ciki. Ma'ana tattalin arzikin Najeriya ya faɗaɗa a duniya, ya yi girman da kuma ya kamata a ce wannan kuka na tsitsitsi da wayo Allah ya kusan barin Najeriya game da talauci. To muna fata.
Allah, Allah, Allah raba 'yan Najeriya da roman jaba.
Allah ka raba 'yan Najeriya da talauci, roman jaba kuma.
A so nawa aka kawo labari in ka ba ƙarshe sai ka iske wayan.
To ai so da yawa mutum bakinsa ne yake yanka mar wuya. Mu mun yadda Allah zai kawo wannan rana, muna sa rai. Kai da baka yadda ba shikenan da kai da irinka. An mun samu ma neme ku eh.
To lokacin 'yan majalisar Enugu sun koma APC nan tawi an ƙara girma.
A rannan ne maka maganan nan, Kabiru, kace da ni sun yunkura za su tsige gwamna ko?
A'a, na ce dai an ce sun ɗanyi turji, Alhaji Garba.
To da suka yi turjiya ban gaya maka ba na ce gyara ta ake yi?
Ɗan Najeriya kuma wani sabon abu ne, in kaga mutum ya yi babban riga fa a Najeriya ba haka kawai yi ta ba, in kaga ya yi babban wando ba haka kawai yi shi ba.
Alhaji Garba, ana ganin shiru, amma fa akwai hayaniya a cikin zuciya wani lokacin.
Duk wanda ka gan shi da riga da wando za ka gan shi da aljihu. Aljihun nan gora ake sakawa a ciki, Kabiru.
Biri ya ce yana da hankali, amma me yasa ake ganin bayan sa tsirara, Alhaji Garba?
To ai hankalinsa na banza ne tunda bai san wando ba. In yana da hankali ya shigo gari tsirara. Mu dai sai mai yadda biri ina da dabara, amma biri ma ya taɓa yin wata kalma ai. Yace da za a kankare gahin nan ni ma mutum ne.
A to a bar shi haka.
Eh, gahin jikina ne yake bata ni.
Tunda dai ka manta ka yi tuya ba tare da albasa ba.
To.
Alhazan nan naka da Allah ya baka dama, mutane 38 yau sun tashi zuwa ƙasa mai tsarki.
Allah ya yarda.
A wani ya turo sako.
To me yace?
Ya ce Alhaji Garba, dan Allah tun da shi masoyinka ne, idan kana da wani hatimi na bugun kuɗi ko ƴar kaza ko ɗan zakara ko baƙin ɗan akuya da ake bada kuɗin nan, ka bashi wannan sirri.
Allah sarki. Ka ce masa ƙarfin hali ne.
Ai ya ce kai ba ka sanata ba, kai ba gwamna ba, ɗan majalisar tarayya ba.
To ai ni abokin su ne, abokin da maguza aiko.
A'a.
Eh, ina suka ci suka rage sai in karkaɗe yanzu ba a leda shi
Da karo karo aka ce giwa ta fi sauran namun daji nama kuwa.
Eh, almajirin gidan mai kuɗi shi yasa ya fi ƙoshi, Kabiru.
Alhaji Garba, maimakon ka tara abin ka ringa zara kai da ya hajiya kuna kashewa.
To goran talauci ya baya maganin talauci, Kabiru. Ne fa dan gidan Malam Ibrahim Shekarau ne ko?
To.
Eh, siyasar mu addinin mu, Kabiru.
Kawai.
Eh, mu ba ma tara kuɗi dan gobe tunda
Ba ku tara su 'yan lokuta a mutu ana taya ne a kotu.
Yawa, mu ba ma son mu tara dan gobe, Allah dai da goban.
Ana binne Alhaji ta samu sankacecen matashin yaro, ta canza gado, ta canza katifa, ta bashi sabon mota, su ringa holewa a gari.
Eh, in sun gama ta ce Allah sarki, wallahi yanzu na san na yi aure. Eh, Alhaji ya tara duniya ya tafi ya bar banza.
Subhanallah.
Eh, Kabiru sarkin jarida.
Eh, to muna godiya.
To muna godiya.